Yana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga tsoron Allah shine adalci wa bayin Allah. Duk ƙiyayyarka da mutum, kar ka jefe shi da abin da ba gaskiya. Duk ƙiyayyarka da mutum, kar ka ɓoye alkhairinsa. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku zam tsayayyu akan al'amarin Allah. Shuhada'a bil qisti, kuna masu ba da shaida da adalci. Allah sai ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar sa'in sa da yake tsakaninku da wasu ya hana ku musu adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar haushin waɗansu da kuke ji ya hana ku musu adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi musu adalci. Huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kai kusa da tsoron Allah. Ba za ka taɓa zama mai tsoron Allah ba sai in za ka iya ma mutane adalci. Kar don kana jin haushin mutum ko baka tare da shi, wannan ya sa in za ka yi magana a kansa ba za ka iya adalci ba. La ilaha illallah. Wannan sai ka samu 'yan siyasanmu da ba san addini ba. Idan yana APC ba zai iya ma ɗan PDP adalci ba. Duk alkhairin ɗan PDP, duk alkhairin ɗan PDP ba zai iya faɗa ba. In kuma ya ga alkhairin, to sai ya zo da abin da zai soki alkhairin. Idan demokaradiyya ta halatta haka, Allah ya haramta. In demokaradiyya ta halatta, Allah ya haramta. Idan ɗan PDP ya ga aikin alkhairin ɗan APC, ba zai iya faɗa ba. Inda zai yi alkhairin da duk ya yi, sai ya san ta ina ya soka, amma ba zai iya fitowa ya faɗi alkhairinsa ba, amma kullum zai fito ya faɗi sharri a kansa. Wadda yake tuna kwanciyan kabari baya wannan siyasar. Shi Allah a Ƙur'ani ya ce ko ubanka ne in yayi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku zam tsayayyu daram wajen yin adalci. Shuhada'a lillah, kuna masu ba da shaida don Allah, kuna masu jawabi don Allah. Walau ala anfusikum, Allah ce ko rigimar za ta dawo kanku ne. Wani abu ake neman bayani na gaskiya, ake neman shaida ta gaskiya, in ka faɗi gaskiyar za a rutsa da kai. Allah ya ce ka dube ni don Allah ka faɗi gaskiya. Allahu akbar. Musulmi wanda ya san Allah yake tsoron Allah zai irin wannan siyasar? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina bil qisti, ku zam tsayayyu daram wajen yin adalci tsakanin bayin Allah. Shuhada lillahi, kuna masu ba da shaida don Allah, walau ala anfusikum, ko a kanku ne. Allah sai ya ce awil walidaini wal aqrabin, ko akan iyayenku ne uwa da uba, ko akan yan uwa na jini. Yau wani bayani ake so a yi, idan kai bayanin zai ritsa da iyayenka. Allah ya ce ka ji tsoron Allah, in ka zo jawabi ka faɗi gaskiya. Wal aqrabin, ko ƴan uwa ne na jini. Ku ji sai Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran, wadda za ka yi jawabin a kansa idan mai kuɗi ne ko talaka ne, fallahu aula bihima. Allah ya ce ni dai Allah ai na fi maka su. La ilaha illallah. Idan wadda za ka yi jawabin a kansa mawadaci ne, mai mulki ne, mai dukiya ne, au faqiran ko talaka ne, Allah ya ce ni na fi maka su. Haka ne ko ba haka ba? Allah ce to ka dubin kawai ka yi jawabi. In yakun ganiyan au fakiran, idan wadda zaka ba da shaidan a kansa ya kasance mawadaci ne, au fakiran ko talaka ne, fallahu aula bihima, Allah dai ya fi su dukansu biyu. To mai tsoron Allah zai kalle su ya bar abin da ubangijinsa ya mai umarni? To adalci yana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga tsoron Allah. Huwa aqrabu littaqwa, mafi kusanci Zuwa ga tsoron Allah. Saboda haka akwai ayyuka da yawa wadda kuma in kana so ka zama mai tsoron Allah, za ka runguma, ka ci gaba da ƙoƙari kana yi, kuma kana neman taimakon Allah. Wata rana sai ka ga bin Allah ya zama maka jiki. Allah ya azurta mu da takawa. Allah ya tabbatar mana da shi a cikin zukatanmu. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.